Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar taimako daga wajen jama'a talakawa ko kamfanoni da masana'antu. Wannan kuwa matsayin amsa kiran da suka yi na magabatan ƙasar nan na cewa kowane ɗan ƙasa ya taimaka domin samar da kuɗaɗen da za a tallafa ma waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Don muna ma Allah godiya da ya gwada mu ranar yau Juma'a. Ga mu mun dawo mu 'yan Ministère de la Santé, don 'yan ministan kiwon lahiya, mun zo mu kawo gudunmuwanmu mu ma ga Fonds de Solidarité. Don ka dama mun zo mun kawo miliyan 17, yanzu kuma mun dawo mun kawo miliyan 3 da jika 710. Don muna roƙon Allah ya taya mu riƙon ƙasa, Allah Ubangiji ya kare mu, kuma Allah ya mu ɗaukaka.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo daga nasu ɓangare a ranar yau ne ya kaddamar da tsarin nan da gwamnatin ƙasar nan ta fito da shi na sayar ma al'umma da cimaka har ma da sukari a cikin farashi mai rahusa. Wannan kuwa albarkacin watan azumi na Ramadan. Ga ƙarin bayanin da wakilin Kasu Muntare ya aiko mana daga can Damagaram.
Cibiyar nan ta ofishin wato ma'aikatar komin ta ɗaya a nan cikin birnin Damagaram nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wato wannan sabga ta maganar sai da ma al'umma cimaka cikin farashi mai rahusa da kuma wato kartunan sukari daban-daban. Babbar niyya da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasa da firaminista shugaban wato gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Abin zai shafi birnin Damagaram da komin kimanin 55 waɗanda ke kumshi a cikin wannan jiha da kuma departament daban-daban wato guda 10. Babu shakka gidaje kimanin 30,500 za su ci moriyar wato wannan sabga, kuma a ƙarƙashin inuwar tubarkalla mutum kimanin 213,500. Kowane buhu na hatsi mai nauyin kilo 100 za a saida shi a tsabar kuɗi jika 13, sannan kuma sukarin mai nauyin kilo 50 kimanin ton 490 ne za a saida daban-daban a cikin jihar Damagaram, kuma kowane karto mai nauyin kilo 50 za a saida shi a jika 17 da rabi. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama da sunan dukkan ɗaukacin al'umma na Damagaram domin kawo safifiyar guda ga magabata na ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Zan. Kuma duk wanda aka samu da ɗanyen aiki na sayan wannan sukari ko wata cimaka wato ya ajiye dan gobe sai da cikin farashi mai tsada, to ya kuka da kanshi. Gwamnati ta ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin komi ya tafi cikin halin da ya dace.
Mu ci gaba da yin addu'o'i domin Allah ya sa mu samu rinjaye. Muna da rinjaye bisa tun da ƙasanmu ƙasanmu ce. Amma a ci gaba da addu'a don a ƙara ƙarfin gwiwa, mu ƙara ma ƙasanmu wadata da samun ƙarfin gwiwa ci gaba da ɗaukar irin waɗannan ƙudurori wanda za su samu tsabtace wagga ƙasa tamu, ya zanto arzikinmu ya zama namu. Ya zanto duk abin da za mu yi mu ne ke ba da oda yin shi, ba wasu ƙasashe ba na Turawa masu ƙarfi. Muna fatan kamar yadda aka fara tun lokacin da CNSP ya samu iko, jama'a a ci gaba ka a gaji, a yi ta addu'a. Idan muka yi addu'a mun yi makanmu kuma mun yi ma ƙasanmu.
Daga bisani sai da aka saurari magajin gari na komin ta ɗaya wanda ya kawo safifiyar guda ga magabata game da wato wannan ɗiyoci da suka nuna ma al'umma. Sannan an yi fatiha ta roƙon Allah madaukakin sarki ya sa kwanciya hutawa ce ga sojojinmu waɗanda suka kwanta hannun dama dangance da al'amarin da ya wakana a ƙasar Bankilare. Sannan an yi fatan waɗanda Allah ya sa suka ji mummunan rauni, Allah koro musu da manzon sauƙi.
Har yanzu muna cikin jihar ta Damagaram, inda mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru ya yi tsokaci game da umarnin da magabatan ƙasar nan suka ba sojojin ƙasar Amurka na cewa su fice su bar ƙasar, ganin cewa tsawon lokaci, tsawon shekarun da suke cikin ƙasar ta Nijar suna zaune ne ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan niyya da magabata suka ɗauka niyya ce wadda take tawa kowa daɗi, tawa 'yan ƙasa daɗi. Ba don wani abu ba yasa an aka diba ya yau shekara 12 American suke zamna a cikin ƙasar mu kan cewar sun zo su kama mu yadda za mu samu zaman lahiya. To wannan zaman da suka yi, mu mu taɓa ji ma an ce soja Amerika ta yi wani abu na a zo a gani na cewar ta yaƙi wani 'yan tawaye ko 'yan ta'adda. Ba mun taɓa ji ba. Sai zamanto ina ganin dai mu taman da muke da wata manufarsu dai suke zamne, ba wacce manufar ba ce. To tunda manufar nan an hango ta, bata da wani tasiri, bata da wani amfani, a tsaida ta. Tsaida da aka yi an yi shi a daidai. Kamata a tsaida, a ce musu su tafi gida, mu su bar mu, mu nemi hanyoyin da za mu yi wanda za su huda mu, mu nemi, a turanci ake cewa partenaire, wanda za mu janyo su kama mu mu yaƙi wannan 'yan ta'adda. Muna goyon bayan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, da shugaban ƙasa ya ɗauka, muna goyon bayan shi 100%. Kuma duk 'yan Nijar ma kai duka gaba ɗaya sun amince da wannan abu, sun ji daɗin wannan abu da aka yi. In tahiya ta iya sake aiki, mu dai wannan abu da aka ɗauka ya yi daidai, ya mu daidai, kuma mun ji daɗin shi. Kuma insha Allahu zancen wannan abun tawayen da wani abubuwan da ake mu da wani 'yan ta'adda wannan, in Allah yarda Allah zai mu maganin su. Kuma muna kiran dukkan al'umma su kama bisa addu'a.
Wata ƙungiya ta ma'aikatan kamfanin Nigelec SNAN ta yi wani taro a ranar yau, inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa game da matsalolin wutar lantarkin da ƙasar Nijar ta fuskanta biyo bayan takunkumin da ƙungiyar yawo ta sama Nijar sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ita dai ƙungiyar ta isar da safifiyar godiya, sannan ta jinjina ma magabatan kamfanin na Nigelec game da ƙoƙarin da suka yi na jajircewa domin samar da wutar lantarkin duk da wannan mataki na tozarta ƙasar ta Nijar da ƙasar Najeriya ta yi. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Tasnan ya yi wa manema labarai.
To Allah da ikon shi, ma'aikatanmu da gwamnati suka tashi tsaye, suka ce duk yadda za a yi a samu huta yadda al'umma za su jin daɗi. Bisa 'yan abubuwan da ke gare mu su ne aka yi ta tada, aka yi ta ba al'umma huta har zuwa wanga lokaci. Bayan wannan shine muke godiya da su ma'aikatan Nigelec da magabatan Nigelec da 'yan ƙasa da suka gane halin da aka shiga ciki, da kuma gwamnati da kanshi, wato majalisar cecen ƙasa CNSP da gwamnatinta, duka muna musu ƙoƙari, muna musu godiya da suka yi wannan ƙoƙari aka yi ta samu huta. Muna yi ma ma'aikatanmu kuma waɗanda ke cikin central, su ne muke ce ma ekip na production, waɗanda ke cikin central, wanda duk in aka yi kufir su ne ke sa hutar ta tahi, suna nan ko da yaushe, ba kwana ba suke, dare da rana suna aiki. Su ma muna jinjina musu, muna godiya da suka sa hutar ba ta tsaya ba, aiki suna ta ci gaba da aiki. Abu na biyu, muna kira kuma da gwamnati, wato kama manya-manyan tsare-tsare proje wa'anda ya kamata a ce yau mun samu hutanmu ta kanmu, shine muke kira da gwamnati ya ƙara ƙoƙari ya samo muna partenaire wa'anda za a yi aiki tare da su, tunda akwai su ina cikin duniya, a samu a yi wani sabon abin da za mu riƙa samun huta a koda yaushe, yanda bai kai ba sai mun yi ta jiran wata ƙasa ta ba mu, in an samu wani ƙaramin matsala a ce huta ta tsaya. Cikin abubuwan da muke nema gwamnati ya yi ƙoƙari ya yi shine central wannan na Salkadamna, central ne na charbon, tunda ya aka yi shi megawatt cikin da za a samu wajen megawatt 600 ne. Nijar kaɗai ba mu iya shanye ta, sai ma mun saida ma wasu ƙasashe. Kuma aka yi irin wannan babban proje nan, yana sa masana'antu da dama za su zuwa su girku, tunda in akwai huta isassa, masana'anta da yawa za su zuwa su girku cikin ƙasa, zai sa kuma ƙasa ta ci gaba. Abu na biyu shine wannan hasken rana da Allah ya ba mu, ya kamata shi ma a samu proje an yi wanda ke da ƙarfin megawatt 30. Amma muna so yanzu in gwamnati zai yi, a bar yin 'yan abubuwa ƙanana ƙanana, a riƙa yin manya manya, 200, 300 manyan megawatt, yanda ko da yaushe ba za a samu tsaida huta ba. Dama abin da ke ba mu wahala, in za a yi abu sai ana yin ƙanana, a riƙa hange wanda shekara 10, shekara 20 ba za a samu matsala ba, tunda kullum demand da masu tambaya karuwa suke. Ana iya a ce yau ana shan megawatt 100, gobe yana iya kai 120, 130. To saboda shine muke kira da gwamnati, Central Salka Damna ya yi ƙoƙari ya yi shi, kuma da central solar su ma na hasken rana a yi. In za a yi kuma a riƙa da partenaire ke, a riƙa tsaya ana magana, a riƙa mai babban megawatt, ba ƙanana ba. Sai abu na uku, muna kira da al'umma su gane, su yi haƙuri. Shi abu in ya zo haka nan ne mai alhamdulillah, tunda dai gwamnati yana ta ƙoƙarin shi, yana ta ƙoƙari don a samu a ci gaba da cikin harkar wuta. Ga gwamnati ba zama bai, yana ta ƙoƙari, kuma ma'aikatan su ma suna nan suna ta ƙoƙari cikin wannan abu. Sai abu na huɗu, muna kira da wajen harkar mai na gazuwal, shi ma gwamnati ya riƙa yin yadda ba zai katsiya ba.
Haka zalika ƙungiyar malaman makaranta 'yan kwantaragi ita ma daga nata ɓangare ta yi wani taro a ranar yau, inda daga bisani ta fitar da sanarwa domin jaddada goyon bayanta ga hukumomin koli na ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Haka zalika sun yaba ma matakin da sabbin magabatan ƙasar nan suka ɗauka na samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta malaman makaranta 'yan kwantaragi ya yi a wajen wannan sanarwa da suka fitar.
Ta fannin tsaro, wannan ƙungiya tamu ta ba CNSP, wannan sojawa na CNSP, goyon baya 100% bisa yaƙi na 'yan ta'adda, da yaƙa 'yan ta'adda da ake lura da shi a Difa, a Tilaberi da kuma sauran jihohi na nan na ƙasanmu. Kuma muna godiya ga 'yan ƙasa da sun ka tashi dukansu, babu wanda an ka bari baya lokacin da wannan abu ya faru. Kowa tashi aka tai aka zam cinciya maɗaurinki guda, aka kori wannan tura na yamma, kuma badakala ba ta ƙare ba, saboda ko yanzu a ciki ake. Kenan muna jaddada ma 'yan ƙasa da sun ka haɗa hankulansu, babu zancen wane wala wane, kowa ya kawo tashi gudunmawa, saboda duka ƙasar Nijar ce, ƙasar mu ce muke so mu agiza, kuma ba mu wata ƙasa bayan waga. Babu wani bambancin kabila, babu wani bambanci ko wani abu. Duka mu kori tura yamma, mu dawo mu ci gajiyar kanmu kamar da muka gani ga wasu sauran ƙasashe na duniya. Sannan mu yi alfahari da wani mataki da CNSP suka ɗauka na buɗe iyakoki na tsakaninmu da sauran ƙasashe kamar Nigeria. Tun da yau Niger kowa san cewa muna iyaka da jiha huɗu ko jiha biyar na Niger suna iyaka da Nigeria. Kuma Nigeria ba akwai hada-hada kasuwanci tsakaninmu, ba ta gyara su ba ta gyara mu. Haraka kowa sai ya hada da wani a tahi. Wannan abin alfahari ne, paske cikin harakar gestion ta gwamnati babu son rai. Abin da ake diba ma ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Muna goyon baya 100% kuma za mu ci gaba da goyon bayan CNSP muddin ya zamanto gwagwarmaya ce wadda 'yan ƙasa za su ci ribata, kuma wadda za mu ma'adanan cikin ƙasa 'yan Nijar za kowa zai ji daɗi, kowa zai samu nashi kaso, kuma za mu samu a gyara harkar tarbiyya ta education, kuma tsaro shi dawo, kuma da yaƙi na 'yan ta'adda. Abin da shahi haraka gwagwarmaya ta malaman makaranta, muna tunatarsa wannan CNSP da cewa mu amince mu rikai CNSP saboda babu wanda adda zaɓi. In aka samu matsala kowa sai shi kama a tai, ba dan ba mu da bukatoci ba muka kama. Me muna da bukatoci sai muka dan saurara saboda har turayen mu ta su. In suka taya su muka dawo, muna sa ƙara ma'aikata albashi. Muna son mu ga cewa malaman makaranta cikin ɓangaren su an ƙara musu albashi kuma an ɗauke su aikin dindindin, saboda kowa sai yau aka ɗauki wasu ƙasashe na kusa, duk da ba mu da reality, ba mu da abubuwa ɗai me an san da cewa dai gaskiya malamin makaranta shina buƙata a kula shi, paske karatu komi na bayan karatu. In karatu ya taɓarɓare, Ko siyasa sai ta tabarbare, amma ma'adanan komi ya tabarbarewa. Kenan dalilin wannan muna kira ga wannan gwamnati ta CNSP su dibi halayen da malaman makaranta suke ciki, su ƙara musu albashi, kuma su sa su cikin abubuwa wanda zamanto suna aiki a bes gama su da kayan aiki. Sannan muna son a barzancen kwantaragi, a tsaye da kwantaragi firamare kamar sakandare, duk a tsaye da harkar kwantaragi, saboda wannan abu shi na cikin abin da gabata harkar karatu.